Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa rashin shugabanci na gari ne babbar cikas ga ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka. Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta ɗau ɗanbar kawo sauyi domin ci gaba a fannin ilimin jihar. Kamfanin Maltina ya sha alwashin samar da ƙarin aikin yi ga matasa 20,000 nan da shekarar 2030. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar Iran ta jaddada cewa ba za ta amince da katsalandan daga wajen cikin harkokin cikin gidanta ba. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci da fatan an sha ruwa lafiya. Ga cikakkun labarin tare da ni Ali Musa Aliyu. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa rashin shugabanci na gari ne babban abin da ke kawo cikas ga ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka. Obasanjo ya bayyana cewa idan aka samu shugabanci marasa nagarta, ƙasashen kan rarrabu. Haka kuma ana samun sace-sacen dukiyar ƙasa da yawaitar yara marasa ilimi da yaɗuwar yunwa, sannan kuma matasa masu kyakkyawar makoma sukan yanke ƙauna da ƙasarsu tare da ɗaukar muhimman mummunar makoma wajen neman abinci a ƙasashen waje. Tsohon shugaban ƙasar dai ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin Abeokuta na jihar Ogun, yayin da yake jawabi ga ɗaliban da suka kammala karatu a cibiyar shugabanci ta Olusegun Obasanjo. Haka kuma an gudanar da taron ne dai yayin da ɗaliban ne yayin taron bitar taya tsohon shugaban ƙasar murna cika shekaru 89. A cewar Obasanjo, ya kafa wannan cibiya ne dai saboda bayan shekaru 50 da ya kwashe yana hidimtawa ƙasar, ya kuma fahimci cewa dai babban abin da ya fi wa Afirka ƙaranci ba kuɗi ba ne, haka kuma ba fili ba ne, sannan kuma ba fasaha ba ne, illa rashin shugabanci na gari. Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Bin Usman ya buƙaci al'umma da su yi amfani da wannan lokaci na goman ƙarshen azumin watan Ramadana wajen yi wa ƙasar addu'o'i domin samun sauƙi daga matsalolin da take fama da su, musamman na ɓangaren tsaro da kuma ƙuncin rayuwa. Sheikh Bin Usman ya bayyana cewa wannan lokacin na da matuƙar muhimmanci wajen karɓar addu'o'in bayan Allah. A don haka yana mai kira ga 'yan Najeriya da su dage su ribaci wannan lokacin domin ganin sun fitar da ƙasar daga halin da take ciki, musamman yankin arewacin Najeriya na matsalolin tsaro.
To ni ina gani in akwai wata duniyar da ta cancanta ma a ce ta ƙara farautar wannan lokaci ko neman shi tare da dukkanin musulmi ai ya kamata. To sai nake ganin Najeriya, musamman yankin mu na arewa, muna buƙatar wannan abu. Matsalolin mu na da yawa. Fitintunu na da yawa, bukatu na da yawa. Tattalin arzikinmu, siyasarmu, shugabanninmu, mu yi musu addu'a ta gari, malamanmu, mu kewaye su wajen su gaya mana menene daidai. Mu yi ta qunut wajen kawo mafita. To ga in ka so ka ci ga wani dandali mai albarka an zo mana. Rayuwar aure, yawan mace-macen aure. Shaye-shayen ƙwaya, a ce yaro ya shiga gida, ya halaka rawuka. Kuma wanda nauyi ne akan duk masu mulki a ce wannan abun an ɗau mataki a kai. Ba a shagala da harkokin siyasa kamar ana son a mance da wancan abu ɗin. A shagala da neman duniya. Mu ji tsoro kada Allah fa wanda suke da mulki Allah zai tambaye ku, saboda jinayen nan da aka zubar suna kabari kamar suna kuka, ma'ana kamar suna cewa Ubangiji an mance da mu. Allah baya mantuwa. Masu mulki da malamai da juku duk ku tashi ayi magana kan wannan abu ɗin. Rai bakwai har da jariri an jefa a rijiya, kamar an mance da magana, an shagala da ainihin siyasa, wani na kaza, wani na kaza. To ga wannan dare mai albarka. Kada ka rena wani aiki na sabo, sai ka ga a dalilin wannan sai Allah ya riƙe ma zama lafiyan, ya hana kwanciyar hankalin da sauransu misali. Yanzu Ramadan ne yanzu nan, amma sai ka nemi wuta ka rasa, ka nemi wutan NEPA ka rasa. Amma bukukuwan abokanan zamanmu ba sa samun wuta ɗin, suna samu. Me yasa sai wani lokacin? A wannan lokaci na akwai wanda a lokacin ake sawa mutane wasan wai ƙwallo su shagala da ƙwallo. Kuma kai musulmi sai ka amince da haka. Har saboda raina Ramadan a cewa wani Ramadan Cup. Ramadan na wakiltan ɗa'a da bin Allah da taƙawa. Cup na wakiltan me? Sakarci da wasa da bayyana tsiraici. Kama haɗa su, ina imaninka? Kama haɗa su. To kana da in kana da irin zuciya, Allah zai maka dace wajen wani ganin wannan daren? Sai dai na tuba, ka tuba, kowa ya tuba. To da ka ga wannan alkhairi ya tunkaro mu, ana tunkara wannan daren da abubuwa kamar haka ne, ƙara tsarkin niyya.
Da kuma tsarkake jiki da ibada.
Cuwanan kuma biyo bayan gargaɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi na hana karɓar kuɗi daga wajen 'yan ƙasar yayin da za a saka musu na'urar ƙididdigar hasken lantarki, wato mita. Wasu daga cikin al'umma sun bayyana kokensu kan yadda wasu ma'aikatan na KEDCO ɗin ke karɓar naira 10,000 gabanin haɗa musu wannan mita. A cewar mazauna unguwar Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, ma'aikatan da ke haɗa mitar sun buƙace su da su bayar da kuɗin ne a matsayin rage bashin da ake bin su na baya kafin su haɗa musu mitar. Fatima Adamu Aliyu na da cigaban wannan rahoton.
Karɓar kuɗin da ma'aikatan da ke haɗa na'urar hasken lantarki daga wajen magidanta a unguwar Wailari ya fara haifar da cece-kuce. A cewar su, idan aka yi duba da wancan umarni da gwamnatin tarayya ta bayar na hana karɓar kuɗi gabanin haɗa wa mutane mitar. Amma kuma yanzu ma'aikatan suna tilasta musu biyan kuɗin, inda suka buƙaci mahukunta da su yi musu ƙarin haske game da gaskiyar lamarin.
Da suka zo suka sa mana mita, sai suka ce sai mun ba su kuɗi 12,000. Da suka ce sai mun ba su 12,000, sai mai gidan ya fita, suka karkare a 8,000. Da suka karkare a 8,000, sai ya ce sai ya fita zai tura musu.
To, ko sun gaya muku kuɗin na me?
Haka dai suka ce sai ana biyan kuɗi, sai an biya za a yi capturing tukunna. Sai ya ce ku yi, in na fita zan tura muku. Ya ce na miye ne? Wai sai suka ce bashi da da ake bin mai gidan. Ya ce shi ba a bin shi ko sisi, saboda shi bai taɓa barin wata bai biya kuɗi ba.
Eh, an sa musu a maƙotanmu, amma su ma ba kowa ba a unguwar gaskiya.
To, na ana ta cewa a ba da wani abu, a ba da wani abu a capturing. To, labarin ya zo miki?
A ni kwa ya zo, saboda ni da kaina ma an ce in ba da wani abu. Sai na ce to ni kusan watan mu 2 ko 3 ba mu da wuta. Kuɗin me zan biya? Kuma sai ya ce to in dai kawo bill a gani. Da aka duba bill, sai ya ce min kawai zai dawo wani lokacin, to kuma ba su dawo ba.
Kyauta aka samu, amma dai na ji ana cewa 'yan can haka an ka karɓi masu 5,000, 6,000 an ka karɓa, amma ni dai gaskiya ba a karɓi kuɗi ba.
Akan wannan batu ne dai muka tuntuɓi mai magana da yawun kamfanin na KEDCO reshen jihar Kano, Sani Bala, ta wayar tarho tare da tura masa saƙon karta kwana. Sai dai bai samu damar ɗaukan kiran ba, haka kuma bai biyo bayan saƙon da muka tura mishi ba. Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Cuwanan kuma babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja a Najeriya ta amince da belin tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami da iyalansa. Alkalin kotun mai shari'a Joyce Abdulmalik ta amince da belinsu akan kuɗi naira miliyan 200 ga kowannensu da kuma mutane guda biyu da za su tsayawa kowanne daga cikinsu. Haka kuma kotun ta saka sharaɗin cewa dai dole ɗaya daga cikin masu tsaya musun ya kasance yana da gida a unguwar Maitama ko kuma a Sokoro, yankuna mafi daraja a birnin tarayya Abuja. Alkalin kotun ta kuma umarci waɗanda ake tuhuma su miƙa fasfunansu ga kotun. Haka kuma ta bayyana cewa tsohon ministan shari'ar na Najeriya da iyalansa za su kasance a gidan yari har sai sun cika dukkanin sharuɗa na wannan belin. Sannan kuma kotun ta saka ranar 16 ga watan Maris domin fara sauraron shari'ar. Ana zargin Malami tare da iyalan nasa da ɓarnatar da kuɗin da suka kai naira miliyan 8,700 ta hanyar wasu kamfanoni da mallakar kadarori. Jonan kuma kamfanin Maltina ya sha alwashin samar da ƙarin aikin yi ga matasa 20,000 da shekarar 2030 tare da haɓaka noman sha'ir a Najeriya. Mai kula da aikin rarraba kayayyakin na kamfanin na Maltina, wato Federico Agresi, ne ya bayyana haka yayin ƙaddamar da bikin ranar girbin sha'ir Barley Field Day wanda aka gudanar a jihar Jigawa. Daga jihar ta Jigawa, abokin aikinmu Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
Cibiyar bincike da masana'antu tare da haɗin gwiwar kamfanin Maltina ne suka kaddamar da girbin sha'ir a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa domin ƙara ƙarfafa manoma gwiwa da tallafawa tare da siyan sha'ir ɗin don yin Maltina. Mai kula da rarraba kaya na kamfanin Maltina, Federico Agresi, ya ce.
Nigeria currently imports about 200,000 tons of
Sun.
Sun fara taimakawa ƙananan manoma a shirinsu na Maltina Bali a Najeriya don ƙara haɓaka noman sha'ir, musamman a jihohin Jigawa, Kano, Bauchi, Plateau, Yobe, kuma za su ci gaba da taimakawa manoman da irin shuka da magani har ma da yadda za su girbe amfanin. Ambasadan Dutch ya gode gwamnatin jihar Jigawa, sannan ya ce idan ƙasar Ethiopia za ta iya samar da sha'ir, to Najeriya ma za ta iya, inda ya ce noman nasa a gida Najeriya zai daƙile fitar da maƙudan kuɗaɗe don siyowa a ƙasashen ƙetare. Gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, wanda kwamishinan ma'aikatar noma ya wakilta, Honorable Muttaka Namadi, ya bayyana cewa daman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kullum yana ƙarfafa gwiwar yin noma, don haka dukkanin manoman da suka amfana da su yi abin da ya dace.
Wannan abu da ya zo yanzu ya zo a lokacin da manoma suke da buƙatar jari da kuɗi da za su yi amfani da shi. To abin nan gashi ya zo, ni ma manomi ne, bana ban yi ba, to baɗi da ni za a yi. Da haka ina kira a gare mu, dukkanin shawarwarin da mutanen nan suka kawo mu rungume shi, kuma tabbatar kan cewa wannan tsari an yi shi sau ɗaya da na alkama. To in Allah ya yanda muka ɗauki ƙwarin gwiwa, Jigawa za mu ɗora mu ci gaba.
Mai martaba Sarkin Ringim, wanda ya samu wakilcin mai girma Alhaji Bashir Shu'aibu, ya yi kira ga manoman da su riƙe amanar da kamfanin Maltinan ya kawo musu.
Mai martaba sarki ya umarce ni in gaya wa wa'annan manoma, wannan wani abin alkhairi ne aka kawo muku, don haka ku riƙe amana ta wa'annan ƙungiyoyi da suka zo muku da abubuwa na alkhairi. Za a baka kayan aiki, za a zo a gyara ma gona, a kawo ma iri, a kawo ma komai da komai, kuma su za su zo su sai wannan amfani da daraja. To me kuke so a yi muku?
Farfesa Babagana Jibril Kabir na cibiyar bincike a Lake Chad ya ce an samar da irin shuka akalla guda shida, kuma an yi amfani da guda uku wajen sarrafa Maltina.
Mun bincike duk wannan lokacin har muka zo muka samu irirruka variety wanda kala har kala shida. Uku shine wanda muka yi da Maltina, wannan shine wanda aka raba manoma aka noma, kuma gashi na an zo girbi. To wato wannan taruwan kamar bita ne inda masana da manoma da masu kamfani za su haɗa kai da ƙarfe a su samu yadda za a ci gaban noman sha'ir da kuma za a ci gaban noman abin da za mu iya amfani.
Bikin kaddamar da girbin na Maltina Bali Field Day ya samu halartar ɗimbin al'umma da 'yan siyasa da masu riƙe da masarautun gargajiya, har ma da manyan baƙi da suka zo daga wasu jihohin ƙasar nan. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Conan kuma daga jihar Kano, ma'aikatar ilimi ta jihar ta fitar da rahoton ƙididdigar makarantu da matsalolin da suke fuskanta, haɗi da ƙalubalen da malamai ke fama da shi wajen koyo da koyarwa, da nufin kawo sauyi da kuma ƙara samar da ci gaba a fannin ilimin jihar. An fitar da wannan ƙididdiga ne dai bayan dogon bincike wadda ma'aikatar ta gudanar, inda a ranar Juma'ar nan ta fitar da shi ga manema labarai. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoton.
Da yake jawabi, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Dr. Gwani Ali Haruna Makoda, ya bayyana cewa wannan ƙididdiga ta gudana ne bisa jajircewar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na ganin fannin ilimi ya ci gaba da bunƙasa a jihar, inda ya bayyana cewa babu yadda za a gano matsalolin da fannin ilimi ke fuskanta dole sai ta hanyar ƙididdigar.
Kamar yadda ka riga ka sani, ita wannan gwamnati dama kamar da tun da ta riga ta zo, abin da ta fara muhimmanci na farko shine ilimi, na biyu ma shine ilimi, na uku ma shine ilimi. Yasa kake ganin irin waɗannan ci gaban, domin idan mutum zuciyarsa tana kan alkhairi, to insha Allah kullum alkhairin ne zai dinga bin sa. Mai girma gwamna, kamar da ka sani, wato ya ɗauki ilimi da babban muhimmanci. Wannan duk wannan nasarori da kai saboda zuciya da yake ita mai kyau. Kuma wannan rahoto da ka gani abubuwa ne wanda gaskiya kusan zamu ce shi wannan rahoto a duk Najeriya gabaki ɗaya ma Kano ita ta fara ɗauko wannan ƙididdiga ta wannan makarantu da matsalolinsu da matsalolin malamai da matsalolin duk ma abin da ya shafi harkar ilimi ɗin a cikin jihar Kano. To ba yadda za ka yi ka shirya duk abin da kake so ka shirya, Ba tare da ka samu ƙididdiga ba. Ƙididdigan nan ita ce za ta zama tana wato nusar da kai akan abin da ya kamata ka wa jihar Kano. Misali, idan ka ɗauka, mun ga wajen gabatarwa, mun ga iya adadin malamai, malami ɗaya da kuma ɗaliban da yake ɗauka a kowane aji. Mun ga kuma adadin ɗaliban da kowane aji yake ɗauka. Mun kuma ga wato adadin banɗakuna, wato adadin yaran da suke amfani da banɗakuna a makarantu. To kaga misali, idan ka ɗauki ƙaramar hukuma ta Makoɗa, aka ce a'a, yara suna amfani da misali banɗaki, yara 100 suna amfani da banɗaki ɗaya. Kaga wannan misali ne babba. Saboda ka san iya adadin banɗakunan da za ka ƙarasa a wannan ƙaramar hukuma ta Makoɗa, wanda kowa zai zo makarantar nan ba tare da wato anan ya takura ba.
Ya kuma ƙara da cewa ƙididdigar ta ba su dama wajen gano matsalolin da ilimi ke fuskanta a jihar, haɗi da ƙalubalen da mata ke fuskanta na rashin wadatattun ban ɗakuna a makarantu, wanda ya ce hakan ne ke sa wasu ƙin zuwa makaranta don samun ingantaccen ilimi.
Domin abin da ya sa ake irin wannan, saboda yanayin tsuguno barkatai, shine abin da bature yake cewa wato open defecation, ka zauna nan kai fitsari nan a zubar da ƙazanta, waɗannan ake ta ƙoƙarin a yaƙi da su. Kuma idan ka duba ɓangare na mata, saboda su kusan sun fi maza rauni, domin akwai ƙananan hukumomin da idan ka duba rashin ban ɗaki kaɗai zai hana 'ya mace ta tafi karatu. To kaga daga nan za ta samu naƙasu. To duk irin wannan rahoto, abinda wannan rahoto ya ƙunsa kenan a ciki, kuma insha Allah a kansa za mu ci gaba da.
A ƙarshe ya bayyana cewa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen ƙara ƙaimi na aza harsashin ci gaban ilimi a jihar Kano domin kowa ya amfana. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cumadala, barkamu da dawowa daga ƙasashen ƙetare kuwa. Wani gogaggen ɗan jarida kuma mai fashin baki kan harkokin yau da kullum a Najeriya, Muhammad Bello Zaki, ya bayyana cewa da ya kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya shine hanya mafi sauƙi da zai baiwa Iran nasara a kan yaƙin da take fafatawa da Amurka. Bello Zaki ya yi wannan kalaman ne dai biyo bayan ikirarin da Iran ta yi na kai hare-hare kan dukkanin sansanonin Amurka da ke yankin Gulf, inda ta bayyana matakin a matsayin wani salon yaƙi.
So saboda haka ka gani za ta shiga tsaka mai tsami, domin koya yaƙin ya kasance. Shi dai yaƙin nan, kamar ke faɗa maka, ba sa so su yi na dogon lokaci wanda za su ci gaba da asara kuma su zo daga baya ma su fita ba tare da shiri ba, kamar yadda aka yi Afghanistan. Sannan kuma a kullum asara ba ƙarama ake ba. Wannan babban jirgin na farko da ya taho, ba na biyun ba, a kullum in ka motsa shi ka ɗauko ka fito daga Amurka, sai an kashe dala miliyan 700 a kullum inda ya motsa, inda yana waje. Sannan kuma ga bamai, ga abin nan, ga kuma talauci da rashi da tsadar rayuwa yana faruwa a Amerika tintin tintini, ana neman ya za a sha kan shi. Su mutanen ƙasa suna ganin cewa to wannan al'amari ba a ba mu ba, a sassauta mana al'amura ba, an kuma ɗauki dukiyar ƙasa ana ta lalatawa a yaƙin da bai shafe su ba. Tunda yaƙin su ta Amerika suna ga bai shafe su ba. Su sun ce yaƙi sai in aka ce wata ƙasa ta musu barazana. To Iran tana nesa, muna nesa, ba da kayan da za ta cin mana su. Saboda haka wace barazana take mana illa yaƙin Isra'ila ce Amerika take yi, su a yadda suke gani su. Saboda haka me yasa za a sa cikin ƙangi ba da wata biyan buƙata ba? Kamar yaƙin duniya na biyu, kaga hari aka kai musu ko aka ce an kai musu, don shi ma na akwai ayar tambaya. Wani gari aka, wani wuri aka je aka rusa cibiyar sojojinsu a cikin Amerika. So saboda haka sai ga barazana ce, amma wannan ba wata barazana.
Tunan kuma jakadan Iran a Najeriya Ya bayyana ya jaddada cewa ba za su amince da wani tasiri daga wajen cikin harkokin cikin gida ba. Raja ya bayyana cewa dai Iran za ta yanke shawara ne da karan kanta kan shugabancin da ko kuma kan wanda ya kamata ya jagoranci ta da kuma makomar siyasar ƙasar ba tare da tsoma bakin wata ƙasa ta ƙasar waje ba. Jakadan ya kuma soki kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan tsarin shugabanci a ƙasar tasu. Tun da farko dai Donald Trump ya nuna cewa zai shiga cikin masu tantance waɗanda za su jagoranci Iran bayan rasuwar jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a harin da Amurka ta kai a ranar Asabar. Har wayo dai daga yankin Gabas ta Tsakiya, wani mai fashin baki akan harkokin diflomasiya Haruna Aliyu ya bayyana cewa babu wata doka ta ƙasa da ƙasa ko ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ta ƙasar Amurka da za ta baiwa shugaban wata ƙasa damar shiga hurumin wata ƙasa wadda ba ta shi ba. Ya ce wannan wani abin da shugaban ƙasar Amurka ke yi na nuna isa da karfa-karfa na ganin cewa idan ba shugaban da suke so ba, ba za a iya samun wata ko kuma ba za su iya bari wani shugaba ya hau wani mulkin wata ƙasa ba. Haruna Aliyu ya ce dai zaɓen shugaban ƙasar Iran ƙasa ce ke da hurumin wato 'yancin kanta ba tare da sa hannun wata ƙasa da kuma shugabancin wata ƙasa ta daban ba. A don haka yana mai nuna cewa dai Iran na da wannan hurumin da za ta zaɓi wanda zai maye gurbin shugaban ƙasar wanda ya rasu a cikin makon da ya gabata.
Wato babu wata doka ta ƙasa da ƙasa ko doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ta ƙasar Amerikan kanta da ta baiwa shugaban ƙasar Amerika damar ya je wata ƙasa ya sa baki wajen kafa musu shugaban ƙasar ko naɗa musu shugaban ƙasarsu. Tsarin Iran ba tsari ne irin na dimokuraɗiyya ba. Su irin tsarin mulkinsu daban ne, shugaban ƙasa naɗa shi ake yi. Wato wata majalisa ce take zaunawa ta zaɓa, ba wai zuwa ake a jefa ƙuri'a ba. Don haka wannan magana da Trump yake yi magana ce ta shishshigi, magana ce ta iya yi, magana ce ta ƙarfa-ƙarfa da ba da ƙoƙari a yi babakere akan harkar wata ƙasa. Saboda tunaninsa shine idan Iran suka zaɓi shugaban da suke so, to buƙatarsa ba ta biya ba kuma ba za ta biya ba. Domin buƙatarsa shine a ce yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya yana ƙarƙashin ikonsu ne sai da suke da shi. Arzikin gurin su tattara shi su riƙa yin abin da suke buƙata da shi. Wannan shine babban burin Amerika da Isra'ila. To don haka barin Iran su yi shugaban ƙasar da suke so zai kawo musu cikas. Shi yasa Trump yake ta wannan a da baka ɗin, yake ta wannan maganganu, yana ƙoƙarin cewa ko kuma yana ganin cewa hakan zai yi tasiri. To wannan abu ya saɓa wa kowace doka. Don haka duniya ba ta yarda da wannan ba, ba kuma za ta yarda da wannan ba, ba kuma za a fara akan Iran ba. Da haka shugaban ƙasa Trump ya sani abubuwan da yake yi yana so ya wuce gona da iri, kuma duniya na kallonsa.
To daga fagen wasanni kuwa bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. A ranar Lahadi ne za a fafata wasan hamayya tsakanin ƙungiyoyi guda biyu a gasar NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ce za ta karɓi bakuncin Barau FC a wani babban wasa da za a fafata. Ƙungiyoyin dai suna amfani ne dukansu da filin wasa na Sani Abacha wajen fafata wasanninsu na gida. Duka dai daga NPFL ɗin, Wikki Tourists a hukumance ta tabbatar da ɗaukan coach Evans Ogenyi a matsayin babban mai horaswanta. Evans a baya dai ya horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, inda rashin ƙoƙari ya sa aka sallame shi. Daga nahiyar Turai kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa Real Madrid na da ƙwarin gwiwar samun nasara akan Manchester City, ko da Kylian Mbappe da Jude Bellingham ba su fafata wasan ba. Bellingham da Mbappe yanzu dai haka suna fama da rauni wanda ya zaunar da su a waje har na tsawon makonni. Daga ƙasar Ingila kuwa, Declan Rice aka zaɓa a matsayin ɗan wasan da ya fi nuna bajinta a kakar wasa da ta gabata. Ɗan wasan ya lashe kyautar ne da ake yi wa lakabi da London Football Awards. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Cuma da lada wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka cikin da fari. Da fari dai kun ji cewar tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa rashin shugabanci na gari ne babban abin da ke kawo cikas ga ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka. Kun ji cewar ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta fitar da rahoton ƙididdigar makarantu da matsalolin malamai wajen koyo da koyarwa da nufin kawo sauyi da ci gaba a fannin ilimi a faɗin jihar. Kamfanin Maltina ya sha alwashin samar da ƙarin aikin yi ga matasa 20,000 nan da shekarar 2030.
Daga ƙasashen ƙetare, kun ji cewar jakadan ƙasar Iran ya jaddada cewa ƙasar ba za ta amince da wani tsari daga wajen ƙasar ba. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa kasance lafiya.